Taimaka mana da halin da muke ciki. Gani da ƙuruciyata ga wanga hali, na roƙo ga wanda Allah ya hore mana taimako mana. Allah ka taimaka mana, su sa mana hannu a taimako mana da abincin makarantar ɗiya. Muhallin ma wanda duk Allah ya hore mana taimaka mana. Na yanzu haka wanga wurin ba matsayin namu ba ne, kuma in an raba tana iya yiwuwa ka dawo kana raɓe-raɓe. Ba zarafi, ban da uwa, ban da uba, ban da wani wa takamamme.
A labarin waɗannan mutane labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya dace al'umma a shigo domin a taimaka musu. A su dai ita dai wannan baiwar Allah, mijinta Allah ya mai cikawa aƙalla tsawon shekara 1 da 'yan watanni. Kuma ya barta da marayu ƙwara huɗu, duk da yake gudan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai cikawa. Kamar yadda gani yanzu dai akwai sauran uku, kama ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da wani mai taimaka mata. Inda kuke ganin yanzu haka ma cikin ɗakin da take, bango guda ya tsage wanda ruwan sama ta ce idan ana ruwan sama ruwan suna saukowa sosai wanda suna fargaba. Yanzu haka ma ni kaina da nake cikin wannan ɗakin ina fargaba da jin tsoron in gaggauta fita saboda ganin nake kamar zai faɗo. Saboda wallahi hankalina ya matuƙar tashi, hankalina ya tashi sosai. Ga yanda na zo na isko, duk da ana cikin yanayi na rayuwa da kuma abun, amma tabbas su waɗannan bayan Allah suna buƙatar taimako sosai gaske kamar yadda na same su. A nan cikin ɗakin da kuka gani, ɗakin lema duk ya jiƙe sosai, kuma idan ana ruwa, ba mamaki ma in ba wani kariyar Ubangiji ba, ko yanzu ɗakin gashi nan dai to Allah dai ya tsare, Allah ya sauƙa. To da haka don Allah duk wanda yake da hali, mai taro mai sisi, mai ikon tallafa musu da wajen zama ko abinci ko kuma abin da ya sawwaƙa misali, suna nan a cikin garin Gusau bayan makarantar Zawiya. Bayan makarantar Zawiya, haka ne ko? Ko kuma a kira nambar wayan Chairman Human Rights a 08132494755, ko kuma account number na Maryam Muhammad a Fidelity Bank a 3612166282. Ubangiji Allah shi ba da ikon taimakawa. Amin. Ga cikakken bayani daga bakinta. A gabatar mana da sunanki.
Bilkisu Salisu.
Daga ina?
Zawiya.
A nan muna Zawiya ne?
Eh, nan bayan makarantar Zawiya wurin tagogi.
Nan cikin garin Gusau.
Eh.
A me ka faru haka?
Gaskiya mijina ya rasu ya barni da marayu.
Wa'annan duk marayu ne?
Eh.
Yaushe ya rasu?
Shekara wata mai ta shekara shi ɗaya annan.
Shekara 1 kenan. A gashi na kuna rayuwa cikin ɗaki haka kamar ma dai ina kamar ya zube.
Eh wallahi zubewa ce ma, kalu ne ma na samu wani zo ya ɗan taimaka ya ɗan ruha man wurin, ko ina ruwa ya kai. Da daddare ma ba mu ma kwanci ga ɗakin saboda kasancewar wurin yadda yake. Muna buƙatar taimako ga wanda Allah ya hore mawa. Da makarantar ɗiya ga ya ba su makaranta kuma dangin shi ba zarafi gare su ba. Da abinci, abincin da ma za mu ci yanzu sai a hankali. Ga yara, ga halin rayuwa. Muna buƙatar taimako ga 'yan uwa musulmi wanda Allah ya hore mawa, ba ni da uwa, ba ni da uba.
A shi mijin ina 'yan uwan shi?
Gaskiya to guda ne ya rage wanda da suke ɗaki guda kuma bai da zarafi shi ma.
Kinga ɗaga muryanki.
Eh, guda ne ya rage kuma bai da zarafi.
A yanzu in na fahimta dai cikin wannan ɗakin kuke rayuwa. In na fahimta cikin wannan ɗakin kuke rayuwa yanzu haka. Na ga kamar akwai gado ne wannan koko?
Ba ma gado ba ne nan makwanci, katakaiya ne kawai mun ka ɗan aza da wasu ragga haka nan dai mu ɗan samu wurin tsugunnawa. Jarkuna ne an ka aza. Muna buƙatar taimako har na wurin kwanciya. Wanga ma ɗakin na aro ne ba nashi ba ne.
Ok, wannan ɗakin da kuke ciki yanzu haka ba wai ɗakin shi mijin naki ba ne?
Eh.
Aron shi yayi, kamar ina gidan gado ne kenan?
Eh.
To shi bai da gado cikin gidan ne?
To bai rasa shi, yana da shi, sai dai kaga kasancewa baka da zarafi ko da an ƙirƙira abu tana iya yiwuwa ya zama na kaga baka samun muhalli ga ba uwaye a akwai. Ba uwa ba uba, ban da wasu yayye. Ina buƙatar taimako ga wanda Allah ya hore ma.
To Ubangiji.
Ina ba su makaranta, ina buƙatar da makarantar ɗiya suna arabi boko dai Abbasi wanda Allah ya taimaka ma Allah ma ma'aiki ya taimaka ma.
A na ga kamar suna cin gari, wannan gari ne suke ci ko kuwa?
Garin rogo ne haka nan ma saboda ba abun sa mashi, haka nan suka ci ne, haka nan ma mun ka kwana.
Yanzu haka ba ku karya ba?
Eh, yanzu karin ni a kai.
Ƙarfe yanzu ba ina ƙarfe 11 kusan 12 ma saura haka.
Eh.
To dama kun saba fuskantar irin wagga barazana ta rashin cin abinci da wuri ko kuwa?
Dama dai akwai rauni, amma dai gaskiya yanzu bayan rasuwar shi ce. Ina sana'a to sai jarin ya karye. Ba jarin sai dai ma bashi da aka biya ta. Shi ya sa har mun ka shiga wagga matsala.
A to yanzu wane kira za ku yi ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya wanda suka ga wannan bidiyon domin su taimaka muku?
Ina roƙon su saboda Allah da Annabi su taimaka mana. Ga wanda Allah duk ya hore mawa ya taimaka mana a halin da muke ciki. Ga ni da ƙuruciyata ga wanga hali, ina roƙo ga wanda Allah ya hore ma ya taimako mana. Allah ka taimaka mana su sa mana hannu a taimako mana da abincin makarantar ɗiya. Muhallin ma wanda duk Allah ya hore ma taimaka mana. Na yanzu haka wanga wurin ba matsayin namu ba ne, kuma in an raba tana iya yiwuwa ka dawo kana raɓe-raɓe. Ba zarafi, ban da uwa ban da uba, ban da wani wa takamamme. Muna neman taimako. Muna neman taimako ga wanda Allah ya hore ma masu hannu da shuni su sa mana hannu. Allah ka yo mana gudunmuwa.
Ya sa mu dace.
Amin.
Ƙungiyar